نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanda shine darasi na 141 a karatun littafin Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Bukhari, wanda ya rasu a hijira ta 256, shekara 1184 da suka shige. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara tare da malamai magabata, ya sanya makomarmu da su ta zama aljanna. Za mu karanta hadisai guda biyu a yau insha Allah, hadisi na 649 da kuma hadisin 650. Waɗannan hadisai guda biyu suna ɗauke da bayani akan matsayin addu'ar mutum ga wanda ya zalunce shi. Addu'ar mutum akan wanda ya zalunce shi. Wannan yasa al-Imam Bukhari yayi babi na 282, shine babu du'a'ir rajuli ala man zalamahu, babin da ke bayani akan matsayin addu'ar mutum akan wanda ya zalunce shi. حدثنا الحسن بن الربيع البجلي قال حدثنا ابن إدريس، سنس عبد الله بن إدريس الأزدي، الليث، يا كربو حديث دقى ليث بن أبي سليم الأموي، عن محارب بن دثار السدوسي، wanda tabi'i ne, ya karbo hadisin daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Wato wannan hadisin na Jabir yana cewa qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzon Allah ya kasance yana cewa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, a cikin addu'ar tasa yana cewa Allahumma aslih li sam'i wa basari, ya Allah ka gyara min jina da kuma ganina. Wato aslih li, ka shirya min, ka gyara min, ka inganta min jina da kuma ganina. Waj'alhuma alwarithaini minni, kuma ya Allah ka sanya jina da ganina su zama masu gado gare ni. Wansurni alaman zalamani, kuma ka taimake ni akan wanda ya cuce ni. Wa arini minhu fa'ari, kuma Allah ka nuna min sakayya a wajensa. Wa arini minhu fa'ari, kuma ka nuna min sakayya a wurinsa. Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, yana juz'i na 5 shafin 172, ya fassara abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da cewa ya Allah ka shirya min jina da ganina kuma ka sanya su su zama masu gado gare ni. Me ake nufi da ji da gani su zama masu gado? Ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine abqihima Sahihaini salimain ila an amut. Wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine, ya Allah, ka tabbatar min da jina da ganina lafiyayyu har zuwa mutuwata. Wato kar ka raba ni da ji da gani har zuwa lokacin da zan mutu, saboda manyan ni'imomi ne. Aw arada baqa'ahuma wa quwwatahuma inda al-kibar wa inhilal al-quwa. Ibn al-Asir ya ce fasara ta biyu kuma da malamai suke ma wannan kalma, wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine Allah ya tabbatar da ji da gani suna da ƙarfi duk da cewa shekarun tsufa sun zo. Wani hilalil quwa, ƙarfin mutum ya zagwanye. Idan mutum ya tsufa, ai halittarsa ita ce ta tsufa. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah shine ka sanya ji da gani su gaji wato sauran wato ƙarfin da ka bani, ko da a ce jikina ya tsufa ya gaza, amma ji da gani Allah ka tabbatar min da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam kashi na biyu na addu'an sai ya ce wansurni ala man zalamani, ya Allah ka taimake ni akan wanda ya cuce ni, wa arini minhu tha'ri. A wata riwayar ya ce khudh minhu bi tha'ri, Allah ka karɓi ramuko wato gare ni a wurinsa wanda ya cuce ni. Ya Allah, wanda ya cuce ni ka karɓa min ramuko, ka karɓa min sakayyata a wurinsa, wato kai min sakayya. Idan aka ce arini min tha'ari, Allah ka nuna min sakayya wato a wurin wannan mutumin da ya cuce ni. Asali kalma ta atha'ru ma'ananta talabud dami, shine neman ramuko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a ga wanda ya cuce shi, Allah ka bani nasara akan wanda ya cuce ni. Na biyu, ka nuna min sakayya ta a wurinsa, wato kenan ba ma sai an tafi lahira ba. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Imam al-Munawi cikin Faidul Qadir, juz'i na 2 shafin 151. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ka gyara min jina da ganina. Wannan yana cikin addu'o'i waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe yana yi kusan a kullum. Abqihima sahihaini salimaini ila an amut, yani arada baqa'ahuma wa quwwatahuma inda al-kibri wa inhilal al-quwa, aw ij'al tamattu'i bihima fi maradatika baqiya. Fasara ta uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ka sanya ji da gani su zama masu gado gare ni. Na ɗaya, ka tabbatar min da lafiyansu har zuwa mutuwata. Fassara na biyu, Allah ka tabbatar min da ƙarfinsu a lokacin da wato na tsufa, lokacin da halitta ta gaza, lokacin da na samu gazawa, amma ji da gani Allah ka tabbatar min da su kamar sun gaje ka kenan. Fassara ta uku, ij'al tamattu'i bihima fi mardatika baqiya. Allah ka sa moriyar da zan yi da ji na da gani na ya zama ta neman yardanka ne. Shine ma'anan Allah ka sanya ji da gani su zama masu gado gare ni. Yani fa zakarahu ba'da inqita'i ajalina wa inqita'i amalina, lokacin da aiki ya kare, lokacin da kuzarin mutum ya kare, koko mutuwarsa ta zo, ya zamanto jinka da ganinka ya yi tasiri wanda Allah ya sanya masa albarka. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana silsilatu sahiha hadisi na 3170, hadisin Jabir bin Abdullah. To sai hadisi na biyu. حدثنا موسى، الإمام البخاري يتي حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا حماد بن سلمة البصري عن محمد بن عمرو الليثي عن أبي سلمة. أبو سلمة شين يارون عبد الرحمن بن عوف، الله يكرمه مسيرة، yaron sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman bin Auf yana cikin waɗanda aka yi wa albishir da samun aljanna, manyan sahabban manzon Allah. Yaronsa tabi'i ne, shine Abu Salama, ya karbo hadisin wajen Abu Huraira, ya ce an Abi Huraira. Don haka mun samu hadisi guda biyu, na farkon daga Jabir bin Abdullah, Na biyun kuma daga Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Abu Huraira kala ya ce, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa, Allahumma matti'ni bi sam'i wa basari, ya Allah ka bani moriyar jina da ganina. Kaga wancan addu'a, Allahumma aslihi li, Allah ka gyara min. Wannan addu'ar kuma fa, Allah ka bani moriya, ka jiyar da ni daɗin jina da ganina, ka sa in more su. Ya za a yi ka mori ji da gani? Shine idan sun amfani ka a ranar kiyama. Waj'alhum alwaritha minni, ka sanya su su zama masu gado gare ni. Wansurni ala aduwi, kuma ka taimake ni akan maƙiyina. Wa arini min tha'ari, kuma ka nuna min sakayya wato a wurinsa, ka nuna min sakayya ta a wurinsa, cutata da yayi Allah ka nuna min sakayya wato game da wannan zalunci da ya min. Idan ka lura waɗannan hadisai guda biyu duk suna kama da juna, shi sa al-Imam Bukhari ya kawo su a wuri guda. Kowane hadisi dai yana tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a akan wanda ya zalunce shi. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wansurni ala aduwi, Allah ka bani nasara akan makiyina, a hadisin Abu Hurairah kenan. Amma hadisin Jabir, wansurni ala man zalamani, Allah ka taimake ni akan wanda ya cuce ni, wanda ya cuce ni, nan kuma makiyina, duk ma'ana guda ce. Wa arini min fa'ari, wanda ya tafi ƙarshen kowace addu'a, Allah ka nuna min sakayya ta a wurinsa. To hadisin Abu Huraira ya zo cikin Sunan Tirmizi. Hadisin Abu Huraira wato shine na ƙarshe wanda al-Imam Bukhari ya kawo ɗin nan, yana Sunan Tirmizi, yana Kitabu Da'awat, babu matti'ini bi sam'i. Saboda muhimmancin ji da gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya su a cikin addu'a, saboda suna cikin mafi girman ni'imar da Allah ke ma ɗan adam. A wannan riwaya ta al-Imam Tirmizi, Abu Hurairah ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u, manzon Allah ya kasance yana addu'a, fa yaqulu, sai ya ce, Allahumma matti'ni bi sam'i wa basari waj'alhuma al-waritha minni. Inda ya bambanta da lafazin al-Imam Bukhari, wansurni ala man yazlimuni, sai yayi kama da addu'ar Jabir bin Abdullah. Saboda haka lafazin addu'ar Abu Huraira a riwaya ta al-Imam Tirmidhi tana kama da wato addu'ar Jabir bin Abdullah, wansurni ala man yazlimuni wa khudh minhu bi sa'ari, ka taimake ni bisa ga wanda yake cutana kuma ka karɓa min sakayya ta aurensa. Hadisin Abu Huraira yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim da littafan hadisi da yawa. Allah mu da kuke kara musu yarda. Wato wannan addu'a magana da muke akan mutum yayi addu'a akan wanda ya cuce shi, al-Imam Bukhari ya ba da misali da hadisin sahabbai biyu, amma hakika waɗanda suka ruwaito hadisi mutum 10 ne, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ukun su ita ce Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ita ma Aisha ta ba da labarin cewa Annabi yana addu'a akan wanda ya zalunce shi. Ta ce, kana Rasulullahi ya ƙul sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance yana cewa, Allahumma afini fi jasadi wa afini fi basari waj'alhu alwaritha minni, la ilaha illa anta alhalimul karim, wa subhanallahi rabbil arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda yana Kitabu Da'awatil Kabir na al-Imam Baihaqi, babul hasi ala du'a bil afiya, hadisin 246. Hadisin Aisha, addu'arta da addu'an da ta kawo ta fi faɗi akan addu'ar Jabir da kuma addu'a ta Abu Huraira. Allahumma afini fi jasadi, ya Allah ka bani lafiya a jikina. Allahumma afini fi jasadi, ya Allah ka bani lafiya a jikina. Wa afini fi basari, kuma ka bani lafiya a ganina. Waj'alhu alwaritha minni, ka sanya ya zamanto mai gado gare ni. La ilaha illa anta, babu abin da ya cancanta abota mu face kai. Alhalimu, Allah kai ne mai dauriya. Alkarimu, Allah kai ne mai karimci.
Subhanallahi rabbil arshil azim. Sarki ya tabbata ga Allah, Allah mai iko da al'arshi mai girma, walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ita ce addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Mutum na huɗu shine Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Yace kana min du'a'i rasulillah, daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa Allahumma matti'ni bi sam'i wa basari, Allah ka bani moriyar jina da ganina, hatta taj'alahum alwaritha minni, har sai ka sanya ji da ganin nan sun zama abin da suka gaje ni. Wa afini fi dini, ya Allah ka bani lafiya ga addini na, wa jasadi da kuma jikina, wansurni mimman zalamani, kuma ka taimake ni ga wanda ya cuce ni, hatta turiyani fihi tha'ari, har sai ka nuna min sakayya ta a wurinsa. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika wa khallaitu wajhi ilaika la malja'a minka illa ilaika amantu bi rasulika alladhi arsalta wa bi kitabika alladhi anzalta. Wannan riwaya ta al-Imam al-Hakim tana al-Mustadrak, kuma hadisin la shakka asalinsa yana Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Don haka za ka samu ƙarshen addu'a da Sayyidina Ali ya ruwaito tana kama da addu'a da ya kamata mutum ya idan ya kwanta lokacin da zai yi bacci. Allahumma aslamtu nafsi ilaika, wanda addu'ar Sayyidina Ali ce. To wannan riwaya ta al-Imam al-Hakim ta zo da bayanin addu'a da ke kama da ta Jabir da kuma Abu Huraira. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika, ya Allah na miƙa rayuwata gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, na danka al'amura na gare ka, wa alja'tu dhahri ilaika, na ba da mafaka ga baya na gare ka, wa khallaitu wajhi, yani qasdi, wato na karkare manufata gaba ɗaya gare ka, saboda haka babu shirka a zuciyata, babu munafinci. Shine ma'anan khallaitu wajhi ilaika, na karkare fuskata gare ka, zuciyata babu munafinci, babu shirka. La malja'a minka illa ilaika, babu mafaka gare ka sai dai wurinka. Wato la maharaba wala mukhallisa wala malaza liman talabtahu. Idan Allah ya nemi bawa, ba inda bawa zai buya. Shine abin da manzon Allah yake faɗa kuma gaskiya ne. Saboda haka yasa ba a cewa babu mai ikon ya ce zan ba ku zaman lafiya. La, wa ke iya ba da zaman lafiya? Allah ne. Saboda haka yasa duk musulmi idan ya yi sallah ya yi sallama, abu na farko da zai yi shine istighfari. Yana gama istighfari sai uku sai ya ce Allahumma antas salamu wa minkas salam. In kaga an zauna lafiya, Allah ne. Kuma shi Allah ya tsara duniya, ayyamuha wa layaliha humumun wa ahzan. Dare da rana bakin ciki ne da damuwa, haka Allah ya tsara duniya. Saboda haka yasa in kana neman hutu sai dai kiyama, amma bala'i ba zai kare ba sai idan lokacin da duniyar ta kare. Ya faɗa mana ya tabbatar, duk mai neman ya huta to ya gyara zuciyarsa ya koma ga Allah. Amma ita jarabawa ta rayuwa, kar ka ɗauka akwai mai iya kawo ta, babu mai kawo ta sai Allah. Idan wannan jarabawar ta zo, kar ka ɗauka idan ta tafi wata ba ta zuwa, wata kuma za ta zo. Bayan wancan ta zo, wata ma na nan tafi. Manzon Allah ya ce har tashin kiyama. Saboda haka yasa manzon Allah yake cewa la malja'a wa la manja minka illa ilaika. Babu inda ɗan adam zai gudu ya ɓuya ga Allah, babu. Kuma idan Allah ya tsara wani abu, baka da dabara. Saboda haka ka ba ma Allah zuciyarka shine tsira. Allah ka samu iya. Mutum na biyar shine Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas bin Malik ya ce anna Rasulullahi kana idza asabahu ramad, idan ciwon ido ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga annabi ya samu ciwon ido kenan, ya samu jarabawa a rayuwarsa hatta na ciwon ido. Aw ahadan min ahlihi wa ashabihi, ko wani daga cikin gidansa ko wani cikin sahabbansa, manzon Allah yana masa addu'a waɗannan kalmomin, da'a bi haula'il kalimat, inji Anas bin Malik: Allahumma matti'ni bi basari waj'alhu alwaritha minni. Ya Allah, ka bani moriyar ganina, wato ka bani sauƙi kenan.
Waj'alhu alwaritha minni, ka sa gani na ya zamanto abu mai gado gare ni saboda fa'idar da na samu tare da shi. Wa arini fil aduwi tha'ri, ka nuna min sakayya ta ga maki, wanda ya nuna min ƙiyayya ka nuna min sakayya gare shi. Wansurni ala man zalamani, kuma ka taimake ni akan wanda ya cuce ni. Wannan yana cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, shi ma hadisin Anas bin Malik. Mutum na shida shine Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa. Abdullah bin Abbas ya ce kana Rasulullah ya ƙul, manzon Allah ya kasance yana addu'a, Allahumma afini fi jasadi wa afini wa sam'i, Allahumma afini fi jasadi wa sam'i wa basari wa aqli. Addu'ar Abdullah bin Abbas tana da faɗi. Allah ka bani lafiya ga jikina, Allah ka bani lafiya ga jina, Allah ka bani lafiya ga ganina, Allah ka bani lafiya ma hankalina. Waj'alhu alwaritha minni, ka sanya abin da zai gaje ni. Allahumma aqirra aini, ya Allah ka tabbatar da ni'ima ga idona. Wa arini tha'ri fi aduwi, ka nuna min sakayyata ga maƙiyina. Abdullahi bin Abbas, wannan addu'ar da ya rawaito kenan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum na bakwai shine As'ad bin Zurara al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya rawaito addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana yaqul, manzon Allah ya kasance yana cewa Allahumma ansurni ala man baga alayya, Allah ka taimake ni ga wanda yayi mugunta a kaina. Wa arini tha'ri mimman zalamani, Allah ka nuna min sakayya ta ga wanda ya cuce ni. Wa afini fi jasadi, kuma ka bani lafiya a jikina. Wa matti'ni bi sam'i wa basari, Allah ka bani moriyar jina da ganina ma abukaita ni matuƙar ka bar ni da rai. Waj'alhum malwaritha minni, kuma bayan na mutu ka sanya su zama abin da ke gado na. Addu'ar As'ad bin Zurara tana kitabu du'a na al-Imam Tabarani. Sahabi na takwas shine Abdullah bin Zubair, yana cikin matasan sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi aka fara haihuwa a garin Madina. Abdullah bin Zubair ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashihi, idan manzon Allah ya taho zai kwanta ne yake wannan addu'a. Saboda haka yasa tattaro riwayoyi yana da fa'ida. Idan ka samu riwayoyin hadisi ɗaya, to za ka iya gane a yaushe ake yi. Kaga wannan ya tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a lokacin da zai kwanta. Hadisin Anas fa, idan manzon Allah ya samu rashin lafiya yana wannan addu'a, saboda addu'ar ta shafi ji da gani. To idan mutum ya samu cuta ga jinsa ko ganinsa sai wannan addu'a. Sannan kuma hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib ya tabbatar a lokacin kwanciya ne. Ga hadisin Abdullah bin Zubair a lokacin kwanciya ne. Allahumma matti'ni bi sam'i wa basari, ya Allah ka bani moriyar jina da ganina, waj'alhu alwaritha minni, ka sa ya zamanto abin da zai gaje ni. Wa qarra aini fi hayati, Allah ka tabbatar da ni'ima ga idona matuƙar ina da rai. Sai mutum na tara, hadisinsa yana littafin al-Imam Baihaqi, shine Jarir bin Abdullah al-Bajali, Allah ya kara masa yarda, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yad'u bi hadha du'a, manzon Allah yana addu'an nan, Allahumma matti'ni min ad-dunya bi sam'i wa basari wa aqli. Shine hadisin sa wanda al-Imam Baihaqi da ya kawo ya ce yana da rauni, amma waɗancan hadisan duk sun ɗauki ma'anar abin da ya faɗa. Saboda haka yasa addu'ar gaba ɗayanta ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma matti'ini min ad-dunya bi sam'i wa basari wa aqli, ya Allah ka bani moriyar ji da gani da kuma hankali na a rayuwata ta duniya. Mutum na ƙarshe shine Abdurrahman bin Abi Bakrah, yaron wato Abubakar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ruwaito wannan hadisin ya ce na taɓa tambayar mahaifina, yaron sahabi ne Abdurrahman bin Abi Bakrah, na ce masa ya abati, ya kai baba, inni la asma'uka tad'u kulla gadatin, ina ji kana wannan addu'a duk safiya, kana cewa Allahumma afini fi badani, Allah ka bani lafiya a jikina, Allahumma afini fi basami, Allah ka bani lafiya ga jina, Allahumma afini fi basari, Allah ka bani lafiya ga ganina, la ilaha illa anta salasa, yani hina tusbi, da safe kana wannan addu'a, wa salasan hina tumsi, da yamma kai sau uku, da safe sau uku, da yamma sau uku.
Wa taqul, kuma na ji kana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri. Tu'iduha thalathan hina tusbih, da safe ka maimaita sau uku, wa salasan hina tumsi, da yamma ka maimaita sau uku. Kada sai baban shi sahabi Abubakara, Allah ya kara masa yarda, ya ce na'am ya bunayya, ya kai ɗana, sami'tu Rasulallahi yad'u bihinna, na ji manzon Allah yana wannan addu'a hina yusbihu wa yumsi, lokacin da gari ya waye da kuma yamma, fa ana uhibbu an astanna bi sunnatihi, don haka ni ina son in yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin sa yana Sahihu Sunan Nasa'i, hadisin 270. Waɗannan sahabbai 10 duk sun ruwaito wannan addu'a daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tabbatar mana cewa wannan addu'a tana daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su muhimmanci, saboda ba addu'a ce da Annabi kan yi ta lokaci-lokaci ba. La, wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta a kullum, yana roƙon Allah ya ba shi nasara akan maƙiyinsa, kuma ya nuna mar sakayya ga maƙiyin nashi, ya nuna masa sakayya, wato ya ga sakayyar a duniya ke. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haɗawa da addu'a ta neman ni'imar Allah akan jinsa da ganinsa da jikinsa da hankalinsa. Kaga duk wani alhairi wanda musulmi yake nema wajen Allah, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya roƙa. Saboda haka yasa ka riƙa roro addu'o'in manzon Allah. Duk inda ka gani ka yi ƙoƙari ka riƙe, kar ka bar shi a littafi. A kar ka bar shi a littafi, in ka bar shi a littafi shikenan. Ka ɗauki wannan addu'a ka riƙe yanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, kai ma ka riƙa yi har ka mutu. Wannan shine riko da sunnar Manzon Allah, shine abin da yaron Abubakar, Abdurrahman bin Abi Bakrah, ya ga babansa yana yi, da yake yaron yana da hankali ga addini, don ba kowane yaro zai lura ba. Yana kulawa da irin addu'ar da mahaifinsa yake da safe da yamma. Yace na ji kana wannan sau uku da safe da uku da yamma, wancan ma uku da safe uku da yamma, me yasa? Sai baban ya ce ƙwarai na ji manzon Allah yana yi, saboda haka ni kuma ina son riko da sunnan manzon Allah, saboda haka duk safe zan yi kuma duk yamma zan yi. Akwai abubuwa guda biyu wato da waɗannan addu'o'i suka karantar da mu. Na farko, halal ne musulmi ya yi addu'a akan wanda ya zalunce shi. Sannan idan zai addu'a nan a kowace rana halal ne, saboda abin da manzon Allah ya kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, imma lokacin da zaka kwanta, kamar yadda ya zo cikin hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya zo cikin hadisin Abdullah bin Zubair, ko ya zama safe da yamma yadda ya zo cikin hadisin Abubakara, ka riƙa addu'a akan wanda ya zalunce ka, wannan daidai ne. Kuma ya dace da aya ta 148 da kuma 49 suratul Nisa. Kaga addu'ar manzon Allah ba ta saba maganar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Saboda haka yasa Aisha take cewa shi halin manzon Allah gaba ɗaya alqur'ani ne. Halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa karo da ayar alqur'ani, ba zai taɓa yiwa ba. Duk abin da manzon Allah ya to in ka dubi alqur'ani zaka ga akwai hujja. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son a bayyana mai muni wato ta sashin magana sai dai ga wanda aka zalunta, sai dai ga wanda aka zalunta, illa man zulim. Wa kana Allahu sami'an alima, kuma Allah ya kasance mai ji, Allah masani ne. Duk inda azzalimi yake zalunci Allah ya sani, yana ji, yana ganin shi. Amma Allah ya ba mu kowa dama a duniya. Saboda haka yasa azzalimi zai zaluncinsa, Allah ya ƙyale shi. Akwai ranar da za a kama shi. Rayuwar kaɗanci wanda in aka tada mutum a kiyama, yanzu misali tsakaninmu ma da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1400, shekara 1400. To kafiri da ya yi zamani da manzon Allah, idan ya shekara 100 yana kafirci, yanzu ya shekara 1400 yana mace. Waɗannan shekaru 100 da ya yi, inda ma yanzu kiyama za ta tsaya, wallahi zai raina su. To bare kuma makomar da zai taras a kiyama wanda babu ranar ƙarewa. Allah ka tsare mu.
Shine Allah madaukake ya ce in tubdu khairan aw tukhfuhu, in kun bayyana alkhairi ko kun ɓoye, aw ta'fu an su'in, ko kun yafe wata cuta, fa inna Allah kana afuwan qadira. Shi Allah ya kasance mai yafewa, Allah mai iko ne, amma duk da haka yake yafe mu bayi. Wanda ya nuna cewa wannan aya ta tabbatar mana Allah ya ba da damar wanda aka zalunce shi yayi magana. Amma a ƙarshen aya sai Allah madaukake ke nuna in ya yafe cuta, to shi Allah shi kansa Allah subhanahu wata'ala mai yafewa ne. Kamar Allah yana kwadaitar da mu in an cuce ka ka yafe. Amma farkonta ya nuna cewa ya baka dama kai bayani, ya baka damar kai bayani, in ma bayanin a gaban hukuma don ka kwaci hakkinka, ko kai bayani ga Allah ta sashin addu'a. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Ashe wanda aka zalunce shi Allah ya bashi dama. Saboda haka idan an zalunce ka an baka damar kai addu'a. Kuma akwai hadisin Abu Huraira wanda ya zo cikin Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 1905. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna. Addu'o'i guda uku ana karɓan su babu shakka, in ji manzon Allah, babu shakka. Na ɗaya, da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka cuta. Don an cuce ka kayi addu'a Allah zai karɓa. Na biyu, da'awatul musafir, addu'ar matafiyi. Na uku, da'awatul walidi ala waladihi, addu'ar mahaifi akan ɗansa. Addu'ar mahaifi akan ɗansa, addu'a mara kyau kenan. Dan hadisin ya zo da lafazi kashi uku: da'awatul walidi li waladihi, sannan akwai ala walidihi. Idan aka ce da'awatul walidi ala walidihi, ana nufin addu'a mara kyau da uba ya maɗa. Idan mahaifi ya yi addu'a mara kyau akan ɗansa, Allah zai karɓa. Idan mahaifi ya yi addu'a mai kyau akan ɗansa, Allah zai karɓa. Duka an samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi addu'a akan wanda ya zalunce shi, Allah ya bashi nasara a kan shi, Allah ya karɓa mar hakkinsa, Allah ya nuna mar sakayya. Wannan bai saba ma aya ta Alkur'ani ba. Tunda haka zaka ga malaman tafsiri suna fassara waɗannan ayoyi na Suratul Nisa. Misali, tafsirul Manar, malamin ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim, ay lakin man zalamahu zalimun fajahara bish-shakwa min zulmihi sharihan, yani zulamatahu lil hukam aw ghayr al-hukam. Wanda aka cuce shi sai ya bayyana ƙararsa gaban alƙali, bayyana ƙararsa gaban alƙali ko ya bayyana ma wasu cutar da aka yi masa, mimman turja najdatahu wa musa'adatuhu ala izalati zulmi, wanda duk ake ganin zai iya taimakawa a kauda wannan zalunci, ya kai ƙararsa wurin shi. Fala haraja alaihi fi hadha al-jahri, don mutum ya bayyana cutarsa da aka yi bai laifi ba. Wala yakunu kharijan amma yuhibbu Allah ta'ala. Wato idan ka yi addu'a Allah ya maka sakayya akan zalunci, har yanzu baka rabu da siffa ta waɗanda Allah Maɗaukaki yake son su ba. Allah yana son ka saboda ka ce ya karɓa ma haƙƙi, yana son ka akan wannan, ya baka dama. Amma la yuhibbu Allahu an yad'u ahadun ala ahadin illa an yakuna mazluma. Ba a son musulmi yayi addu'a mara kyau akan wani sai fa idan an cuce shi. Fa innahu qad arkhasa lahu an yad'u ala man zalamahu. Shine abin da Allah maɗaukaki ke faɗa a wannan aya. Wa in sabara fa huwa khairul lahu. Amma da mutum zai yi haƙuri, to da haƙurin ne yafi dacewa gare shi. Saboda haka sunna ta yi mana bayanin yadda ake addu'a din. Yanzu kaga waɗannan addu'o'i guda biyu zaka ɗauka babu wani ilimi tattare da su. Akwai ilimin da malamai suka gane game da waɗannan addu'o'in. Wato ayar Alƙur'ani ta baka damar idan an cuce ka ka yi addu'a, amma sai ayar ta tabbatar duk abin da ka bayyana da wanda ka ɓoye Allah ya sani. Kuma idan da za ka yafe, to Allah ya fi son haka. To sai ya zama to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a akan wanda ya cuce shi, amma addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bai saba ma ka'idar ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ba, wanda wato shine ka yi haƙurin shi ya fi dacewa. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi ya yi addu'a, wannan ba laifi ba ne tunda Allah ya ba shi dama a kai.
Kaga ya nuna cewar ɗayan biyu ne, ko dai ka yi addu'a akan wanda ya cuce ka ko ka yafe. To akwai wani kuskure, shine ka ce, ya Allah, idan azzalumin nan mai shiriwa ne, Allah ka shirye shi, in ba mai shiriwa ba ne, Allah ka tsine mara. Wannan ya zama tsaka-tsaki kenan ko, wanda babu hujjarsa. Shi Allah cewa ya ko dai ka yi addu'a a saka ma ko ka yafe. Amma idan ka ce Allah in mai shiriwa ne, a ka mai da aiki ga Allah, aikin Allah ko baya neman shawarar ka ai. Allah ya riga ya san mai shiriwa, ya san batacce. Saboda ka kar ka mai da al'amari wurinsa, kai ne aka baka zaɓi ba Allah za ka ba wa zaɓi ba. Allah ya sa mun gane. Saboda idan ka ce in mai shiryuwa ne, Allah kake ba wa zaɓi, wanda kuma shi ya baka zaɓi. Sai dai ka roƙi a maka sakayya ko kai haƙuri, amma ba maganar ka mai da zaɓin ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Don haka abu na farko shine an baka damar ka yi addu'a akan wanda ya zalunce ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana wannan cikin hadisi. Na biyu shine ka yi haƙuri, kuma wannan haƙurin shi ya fi dacewa. Idan ko za ka yi addu'an, to kar ka wuce iyaka wajen addu'a. Kada ka wuce iyaka a wurin addu'a. Saboda haka in ka dubi tsarin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, babu wuce iyaka, musamman idan wanda ya cuce ka musulmi ne. Malamai sun ce akwai surori ta yanda za ka wuce iyaka wajen addu'arka. Idan ka dubi lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka taimake ni akan wanda ya cuce ni, Allah ka nuna min sakayya ta wurinsa, Allah ka karɓa min sakayya, misali, kaga duk babu wuce iyaka. Yana iyakar cutar da aka ma kake son Allah ya kare ka, ya baka nasara, ya karɓa ma hakki, wannan ba laifi. Amma sura ta farko ta addu'a mara kyau ita ce, malamai suka ce an yad'u alaihi bi mulabasati ma'asiya min al-ma'asi aw al-kufri aw al-khatm bil kufri aw ar-ridda. Shine ka ce, ya Allah, wanda ya min kaza ɗin nan ka sa ya mutu kafiri. A to wannan ka wuce iyaka. Ai shi cutar ka ba bai kai ga haka ba, bai kai ga haka ba. Musamman idan musulmi ne, malamai suka ce idan ka yi haka to ka wuce iyaka. Manzon Allah bai haka ba. Ka roƙi Allah ya baka nasara a kan shi, ya kuma kwato ma haƙƙi, ai an gama. Amma sauran abin da yake na shiriyarsa babu ruwanka da ita. Allahumma amitu ala ghairi millati Muhammad, Allah ka kashe shi kafiri. La, wannan addu'ar ba daidai ba ne. Bal al mandub ilaihi huwa safu wal afu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗi, ya ba da izinin ka yi addu'a kafin ya tsaya, sai Allah ya ce ka yafe, don shi kansa Allah mai yafewa ne. Ai da ya ce shi kansa Allah mai yafewa ne, kai ka san abin da yake nufi. Kai ma akwai laifukan da kake ma Allah. In ba don yana yafe maka ba, duniyar ba ta ma daɗi bare kiyama. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, au ta'fu an su'in fa inna Allah kana afuwan qadira. Allah fa mai yafewa ne, duk da cewar Allah yana da ikon ya kama ka, amma ya ƙyale ka. Ka manta ka saba mar wuri kaza, ka manta ka yi kaza. Kaga ka saba ma Allah, amma yana da ikon ya kama ka sai ya yafe. Kaga Allah yana kwadaitar da kai akan ka yafe akan cutan da aka yi ma, matuƙar cuta ta duniya ce. So komai girmanta, komai girman cuta da aka yi ma ta duniya, Allah ya kwadaitar ma akan ka yafe. Domin idan baka yafen ba, addu'ar da za ka yi, in baka kiyaye lafazin addu'an ba, sai ka fi mai laifin kuma laifi. Saboda haka yasa nan take Allah ya kwadaitar da kai akan ka yafe. In ku za ka yi addu'a, to ka yi koyi da manzon Allah. Wace addu'a za ka yi? Allah, wanda ya cuce ni ka ba nasara kan shi, Allah ka kwato min hakkina. Wannan shine. Amma Allah ka kashe shi kafiri, ina kuma wannan alaka da cutar ka da yi? Kaga kai ma ka koma cutarsa. Cutar da kake mar tafi nashi, saboda shi mai yiwuwa duniya ce ya cuta, kai kuwa imaninsa kake roƙon Allah ya raba shi da shi. Na biyu, malamai suka ce mustahabi, duk da cewa wato an ce kana iya addu'a Allah ya karɓa ma hakkinka, amma abin da aka fi so shine ka yafe. Wa inda alaihi, idan ko za ka yi addu'a, to sai dai ka yi addu'a kan gwargwadon zaluncin naka da ya maka, hatta la yakuna zaliman fi ziyada, saboda kar a wayi gari kai ma ka zama azzalimi. Su waye suka yi mana gargaɗi haka? Tabi'ai ne. Tabi'ai ko su ne almajiran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka duba tafsirin wannan aya, waɗannan ayoyi na suratul Nisa, zaka ga fassaran Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ya ce, qad arkhasa lahu an yad'u ala man zalamahu. Allah ya maka sauƙi kai addu'a akan wanda ya cuce ka, min gairi an ya ta'adda alaihi, amma kar ka wuce iyaka. Sa'id ibn Jubair shi ma tabi'i ne, ya ce la tad'u ala almu'minina bi sharri, kar ku yadda ku yi addu'an sharri ga masu imani. Wani irin addu'a kenan? Allahumma khzihi wal anhu, Allah ka kunyata wani, Allah ka tsine mar, wa nahwi zalika, fa inna zalika udwan. Sa'id ibn Jubair ya ce in kai haka to ka ƙetare iyaka, wanda Allah madaukake ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son waɗanda ke ƙetare iyaka din. A tafsirin Ibn Jarir Tabari ga suratul Nisa wannan aya, Al-Hasan al-Basri ya ce ar-rajulu yazlu rajul, mutum ya cuci wani, fala yad'u alai, kada yayi mummunar addu'a a kansa, walakin liyaqul. Yaya za ka yi? An ce an baka damar ka yi addu'a kan wanda ya cuce ka, yaya addu'an take? Sai ce ga misalinta da addu'o'in manzon Allah. Sai ka ce Allahumma stakhrij haqqi, ya Allah ka kwato haƙƙina. Allahumma hul bainahu wa baina man yuridu an man yuridu min zulmi, ya Allah ka shiga tsakanina da wanda ke nufin ya zalunce ni. Kaga duk wannan babu laifi. Allah shiga tsakanina da wanda ke nufin ya zalunce ni, Allah kwato hakkina, Allah ka kare ni, Allah ka bani nasara a kan shi, Allah ka nuna min sakayya. Wannan babu laifi. Kaga duka babu wuce iyaka. Shine tsarin addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace fa haza du'aul mudafa'a. Al-Hasan al-Basri ya ce wannan ita ce addu'a da ake nufi ta al-mudafa'a, ta kare kai. Kana addu'a ne kana kare kanka. Wa hiya aqallu manazilis su'i, shine mafi kankantan masaukai na mummunan abu, saboda abin da ka aikata a mizani ba mai kyau ba ne. Idan ka ce Allah ka yi wato Allah Maɗaukaki ka kwato hakkina gurin wani, ko Allah ka taimake ni da sauransu, wannan babu laifi. Allah ka karɓo min hakki a wurinsa, babu laifi. Amma da zaran ka wuce iyaka a kaifa, to mutum ya shiga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, aljahar bisu'i. Don haka addu'a mafi dacewa wanda ya kamata ka yi ita ce na ƙwato hakkinka a wurinsa ko na samun kariya daga sharrinsa. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Allahumma salli sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a akan wanda ya zalunce shi. Lakin ba ma son wucewa sai mun fahimci ka'idar addu'a akan wanda ya zalunce ka. Wato yana da haɗari. Shi yasa muka kawo riwayoyin hadisin nan ko muke misali da ayoyin Alkur'ani don ka gane an baka damar ka yi addu'a akan azzalumi, addu'a, amma addu'ar kuma tana da iyaka, tana da ka'ida. In baka tsaya ma wannan ka'idar ba sai ka fada ga laifi. Misalin inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa addu'a tana da ka'ida, Suratul Nahl a ƙarshen sura aya ta 126, wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Idan za ku rama sai ku rama gwargwadon yanda aka cuce ku. Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Kuma lallai fada za ku yi haƙuri, in ji Allah, to shi ne mafi alkhairi ga masu iya haƙurin. Nan ma dai kaga Allah Maɗaukaki a ƙarshe ya nuna cewa haƙurin shi ya fi alkhairi. Can ya ce yafewa mafi alkhairi, nan kuma ya ce haƙuri mafi alkhairi. Kaga wannan ya nuna cewar wajen ramuko in baka yi hattara ba sai ka saba ma Allah, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ka'ida bi misli ma uqibtum bihi, gwargwadon yanda aka cuce ku za ku yi ramuko. To hatta ta addu'a idan ka yi sama da cutarka da yayi, kaga ka wuce iyaka, kai ma ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. A suratu Shura aya ta 40 zuwa 43, Allah subhanahu wa ta'ala nan ma ya tabbatar mana ka'ida guda ta wajen ramuko, dan ramuko guda ce. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon mummunan abu shine a yi mummunan abu kamar wannan. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, wanda ya yafe Bayan ya yafe, ya gyara tsakaninsa da wanda ya cuce shi ma, bayan ka yafe, Allah ya ce to ladansa yana wurin Allah. Innahu la yuhibbu zalimin, ka sani dai shi Allah bai son azzalumai. Duk inda za a zalimi yake Allah bai son shi, amma kai da za ka rama, to ga ka'idar ramuko, jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Kuma Allah sai ya kwadaitar da kai, faman afa wa aslaha, wanda ya yafe ya gyara tsakanin shi da wancan, fa ajruhu ala Allah, ladan sai yana wurin Allah. Allah yana kwadaitar da mu mu yafe, mu yafe, musamman ga musulmi, saboda ranar kiyama duk ɗan aljanna Allah yana cire kiyayya a zuciyarsa. Da wanda ya cuce ka da wanda ka cuta, Allah ya cire kiyayyar ya ga kuma mutane sun shiga aljanna. Allah madaukake yana cewa ikhwanan, da a duniya akwai kiyayya, nan kuma sun zama yan uwa. Sai Allah madaukake ya ci gaba da cewa wala manin tasara ba'da zulmihi, wanda ya nemi ya rama bayan an cuce shi, fa ulaika ma alaihim min sabil, waɗannan babu laifi a kansu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan ka nemi ramawa ba a cewa ka yi laifi. Innamas sabilu alal ladzina yazlimuna nasa, ai laifi yana ga waɗanda ke cutan mutane, wa yabghuna fil ardi bighairi alhaqi, waɗanda ke barna a ƙasa ba tare da haƙƙi ba, wanda ke fashi da makami, wanda ke sata, wanda ke batanci da sauransu, wannan shine wanda ke da laifi wurin Allah. Amma kai da aka cuce ka sai ka rama, ba laifi. Allah madaukake ce ulaika lahum azabun alim. Wala man sabara wa gafara, ya sake dawowa da magana. Allah ya ce lallai fa wanda yayi haƙuri ya gafarta, kaga da ya faɗa yanzu ya sake faɗa, in ji Allah yana daɗa kwadaitar da mu, inna zalika lamin azmil umur, lallai hakan yana cikin al'amura da aka ƙarfafa muku, shine azmul umur, wato azama alaikumullah al'amala bihi, Allah ya ƙarfafa muku ku yi aiki da shi. Ka lura da yadda tsarin ayoyin nan suka zo, yadda Allah ke ta maimaita yafewa, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Anan kuma wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Saboda haka Allah yana ta kwadaitar da mu akan mu yafe, mu yafe, don wajen ramawa in baka yi hattara ba sai ka yi laifi. Akwai hadisin Uqbatu bin Amir ya ba mu labari, ya ce laqitu Rasulullah, wata rana na haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce min ya Uqbatu bin Amir, silman qata'aka, ka sada zumuncin wanda ya yanke nashi zumunci da kai. Idan kana da ɗan uwa wanda ya yanke zumunci, kai ka sadar, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'ti man haramaka, wanda ya hana ka baya maka alkhairi, kai kuma ka bashi. Wa'fu amman zalamaka, kuma ka yafe ma wanda ya cuce ka. Duk wanda ya cuce ka, komai girman cutan, manzo Allah ya ce ka yafe. Annabi ya gaya maka. Ya ce to wannan haɗuwa ta farko kenan. Summa ataitu Rasulullah, wata rana na sake zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka haɗu, fa qala li, sai ya ce ya Uqbatu bin Amir. Nace ina amsawa gare ka ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce amlik lisanaka, ka iya mallakan harshe, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yi ƙoƙari ka iya riƙe harshenka, wa biki ala khati'atika, kuma ka yi ƙoƙari ka ringa kuka kana tuna laifukan da ka yi ma Allah. Wannan kukan yana share ma laifin da ke tsakaninka da Allah. Wal yasa'aka baituka, kuma gidanka ya ishe ka. Damuwar gidanka ta ishe ka, kar ka shiga damuwa wata ta daban. Karo da biyu kenan. Uqbatu bin Amir ya ce sun malakitu Rasulullah, na sake haɗuwa da manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ya Uqbatu bin Amir. Nace ina amsawa ya Rasulullah. Sai ce ala uallimuka suratan suwaran, kana so in sanar da kai wasu surori, ma unzilat fit taurati, ba a saukar da su a cikin attaura ba, ba a saukar da wasu surori a cikin attaura ba, wala fi zaburi, ko a littafin zabura, wala fil injil, ko a cikin al-injil, wala fil furqani, kai ko da ma a cikin alqur'ani, misluhunna, ba a saukar da surori kamar su ba. Kana so in koya maka su? Sai manzon Allah ya ce la ya'tiyanna alayka laylatan illa qara'tahunna fiha, kar ka yadda a samu dare ya wuce baka karanta su ba. Uqbatu bin Amir ya ce ina jin ka ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Manzon Allah ya ce kayi riko da su kana neman tsarin Allah.
Babu abin da ɗan adam zai yi riko da shi ya samu tsaron Allah fiye da waɗannan surori. Babu shi. Saboda haka duk mutumin da ya gyara zuciyarsa ya yi riko da waɗannan surori zai samu kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu da mu samu. Uqbatu bin Amir ya ce fama atat alayya laila, tun daga ranan ba a taɓa samun dare da ya wuce ni ba illa qara'atuhunna fiha, face na karanta waɗannan surori a ciki. Wa hukkali an la ada'uhunna, kuma ai ya cancanta a ce ban bar su din ba. Wa qad amarani bihinna rasulullah, a ce manzon Allah ya ware ni, ni kadai ya koya mun wannan, sannan in yi watsi da su, ai ban kyauta ba. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, kuma yana Silsilatu Sahiha, hadisin 891, wanda ya nuna cewar manzon Allah ya tabbatar mana yafe wannan shine ne mafi dacewa, kamar yadda Allah ya ta maimaitawa a yafe a yafe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Uqbatu bin Amir ka yafe, amma Allah ya baka damar karama, ya baka dama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya mana idan za mu yi addu'a akan azzalimi ga yadda za mu yi. Shine hikimar da ta sa Imam Bukhari ya kawo hadisan nan a cikin littafin. Idan ma za ka yi addu'a akan azzalimi, to yi ƙoƙari ka tsaya ga abin da manzon Allah ya faɗa. Al-Imam Ahmad bin Idris Al-Qarafi, Al-Imam Al-Qarafi shekararsa 756 rabuwansa da duniya. Allah ya masa rahama, yana daga cikin manyan malamai, yana da littafi da ake kira Kitabul Furuq, kuma littafi ne muhimmi saboda littafi ne da ya bayanin qawaid. Yana mujallar na 4 shafin 292, yana magana akan ka'idojin addu'a. Za ka yi addu'a kan azzalimi, addu'a ala zalimi lahu ahwalun, addu'a akan azzalimi yana da halaye, sai ya ƙirga guda huɗu. Saboda dama littafin ya rubuta ne akan ka'idoji. Tunda an ce an baka damar ka yi addu'a akan azzalimi, to addu'ar akan azzalimi akwai ka'idarta. Sai ya ce tana da halaye guda huɗu. Na ɗaya, imma bi azlihi li zawali zulmihi. Mafi kyau shine ka ce Allah ka shiryi wannan azzalimi. To kaga kenan kana mar addu'a Allah ya raba shi da wannan mugun hali. Wa hadha hasan, wannan addu'a ce mai kyau, kai masa addu'a Allah ya shirye shi. Na biyu, bi zahabi auladihi wa halaki ahlihi wa nahwihi. Idan ka ce Allah ka raba macuci na ɗin na Allah ka raba auren shi, to kaga hakkin wani ya shigo. Idan Allah ya raba auren shi, ai kaga matan nan ta shiga uku ko? To kaga cuce shi. Saboda haka ka shiga wani hakkin da ba naka ba. Ko kuma Allah ka hallaka ƴaƴansa, to ƴaƴansa mai suka yi ma? Kaga nan ma hakkin wani ya shigo. Ya ce wa hadha manhiyun anhu, wannan musulunci ya hana. Baka da ikon ka yi addu'a Allah ya cutar da na kusa da azzalimi, ba shi ya cuce ka ba, azzalimi shi ya cuce ka. Sai ya ce na uku, addu'a bil wuqu'i fi ma'siya, ka masa addu'a Allah ya sa ya zama mai sabon Allah. Kamar misali ka ce wanda ya min kaza, to Allah ka sa ya zama mashayi, tantagaryen mashayi ko mazinaci. To kaga nan kuma kana addu'a Allah ya sa shi ya zama mai sabon Allah. To nan ma haramun ne, li'anna iradatul ma'siya lil ghairi ma'siya. Saboda idan ka yi ma wani addu'an ya zama mai laifi, kai ma ka yi laifi. Don haka kuna tarayya a cikin wannan laifi. Idan ka ce wane ina roƙon Allah ya sa ya zama mai sabo ko mazinaci ko ɓarawo, to kaga ka yi masa addu'a ne ya zama mai sabon Allah. To wannan addu'a da ka yi kuna tarayya da shi ta wajen laifin. Ya ce na ƙarshe, wato shine ka yi masa addu'a ta halaka, wanda ita ma haramun ce. Addu'a alaihi bi husuli mu'lamatin a'zam mimma yastahiqu fi uqubati. Ka yi addu'a akan ya samu azabar da tafi laifinsa. Fa hadha la yattajihu aidan, wanda wannan ma bai dace ba. Saboda haka idan ka ce Allah ya la'ance shi, la'anta ta fi ƙarfin aikinsa. Wato ko da za ka yi addu'a Allah ya mar uquba, to uqubar ta dace da laifin da ya maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kawo maganar uquba ta wajen addu'arsa ba. Wato maganar manzon Allah akwai hikima a ciki, akwai ilimi a ciki. Saboda haka yasa mutane malamai suke cewa Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a akan wanda ya zalunce shi, in ka dubi tsarin addu'an bai saba ma ka'idoji na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu gani. Don haka ba daidai ba ne mutum ya yi wannan. Amma duk malaman suna sun yadda, la shakka dan an cuce ka, ka rama, ka yi addu'a, wannan halal ne. Limamu Malik da sauransu sun yi magana, ya'ani jama'atu min ulama kamar su al-Imamu Shafi'i da sauransu. Wal mustanid fi dhalika, dalili hujja saboda ayar Alqur'ani wanda muka karanta, lamanin tasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Allah madaukake ce duk wanda ya nemi ya rama bayan an cuce shi, wannan babu laifi a kansa. Amma nan take sai Allah maɗaukaki yayi bayanin ka'ida ta wajen ramuko din. Lakin al-ahsan as-sabr wal af, abin da yafi dacewa shine ka yi haƙuri kuma ka yafi. Saboda haka yasa Allah ya ce wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Wanda ya gafarta, wanda ya haƙuri kuma ya yafi, wannan yana cikin al'amura waɗanda Allah ya ƙarfafa muku, wato ku riko da su. Min ma'azumiha shine ake nufi da azmil umur matlubuha inda Allah ta'ala. Allah ya nemi ku yi riko da su. To amma idan mutum yana nufin ihsani, kamar yadda al-Imam al-Qarafi ya faɗa, shine ka yi wa wanda ya cuce ka bi an da'alahu bis salahi bil islahi wal khuruj an zulmi. An cuce ka ne sai ka ce Allah ina roƙonka ka shiri mutanen nan, Allah ina roƙonka ka raba su da zalunci. Ya ce idan kai wannan addu'a, kai za ka ga kamar wani zai ga kamar gazawa ce, amma kuma akwai fa'ida. Ya ce fa'idar ita ce faƙad ahsana ila nafsihi bi mathubati ila afwu wa tahsili makarimil akhlaq. Da farko addu'ar da kai, Allah ka shirye macuci na, Allah ka raba shi da zalunci. Wannan addu'ar da kai, na ɗaya ka kuɓuta daga haɗarin wuce iyaka inda za ka yi addu'a ta zalunci a kan shi, ta uquba a kansa. Na biyu, za ka samu lada saboda ka yi ma ɗan uwa musulmi addu'a baya gurin. Kaga ka yi addu'a ga wani wanda baya gurin. Na uku, ka yi koyi da manzo Allah saboda ka ɗauki makarimul akhlaqi. An cuce ka sai ka yafe. Waye babban abin koyi gare mu? Shine manzon Allah. Wa ilal janibi tasabbubi ila islahi nafsihi, sannan kana da rabo ta wajen samun shiriyar wannan mutumin. Kana da rabo idan ka ce Allah ka shiryi wannan da ya cuce ni. Idan Allah ya shirye shi, kaga ka samu rabo a kai, kana da lada saboda dalilin ka ya samu shiryar Allah. Na huɗu ya ce wa ilan nasi kafatan, sannan addu'ar da kai Allah ya shiryi wannan azalimi, ka kare al'ummar musulmi daga bala'i. Domin idan ya shiryu, fasadin ya ragu. Idan ka ce Allah ka hal Allah ka tsine mar'al, to sai ya daɗa nisa a ɓata, jama'a kuma za su shiga cikin ukuba. Kamar yadda ya cuce ka haka zai cuci wani. Amma ka ce Allah shirye shi, da Allah ya shiryar da shi, kaga sai jama'a ma suka amfana da shi. Saboda haka kana da ladan duka adadin mutane waɗanda suka tsira daga ukubar wannan mutumi. Saboda haka ya ce idan ka duba abin da ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa a yi haƙuri a yafi, fa'idojin da suke ciki sun fi a ƙirga. Sai ya ce sannan ma akwai haɗari. Kar ka manta annal insana iza da'a bi makruhin, idan ka yi addu'a, kowace addu'a ka yi, mala'ika na nan yana cewa walaka misluhu, kai ma ka samu irin shi. Idan wannan macuci ka ce Allah tsine mishi, mai mala'ikan zai ce? Shi ne mala'ika zai ce wa laka misluhu, kai ma irinsa. Shi mala'ikan aikinsa kenan. In ka ce Allah shirye shi, mala'ikan ya ce kai ma irinsa. Allah tsine mar, sai mala'ikan ya ce kai ma irinsa. To kaga tsinuwar ta dawo kanka. Saboda haka yasa babu fa'ida game da wato la'antar azzalimi, komai girman laifin da ya yi, illa dai ka masa addu'a Allah shirye shi, ko kuwa ka yi haƙuri, ko ka yi addu'a Allah ya kare ka daga zaluncinsa, ko kuma ya ƙwato ma hakkinka. Wannan shari'a ta baka dama. Wanda in ka duba fatawar lajina mujallar na 24 shafin 262, za ka ga bayani da malamai suka yi juzu an yad'u alal muslim in zalamahu. Babu laifi ko da musulmi ne zai cuce ka, ka yi addu'a Allah ya kwato ma haƙƙi.
Yajuzu liman i'tada alaihi, liman i'tudiya alaihi wa zulima an yantasira li nafsihi mimman zalamahu. Idan an cuce ka, kana da damar ka nemi Allah ya kwato ma hakkinka. Wa min zalika du'a ala zalim biduni ta'addin fi du'a'i, sharadin kenan. Babu malamin da zai ce ka yi addu'a kawai kai tsaye ga azzalimi sai ya gaya maka kiyaye haɗari, kar ka wuce iyaka. Saboda haka akwai iyaka ta wajen addu'a din, ba a son at-tashdid. Ta nan ne wasu malamai suke ba da misali. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu, kamar yadda labari ya zo daga Anas bin Malik, manzon Allah ya taɓa tura wasu sahabbansa mutum 70 lihajatin, saboda wata buƙata. Akwai wata kabila da take buƙatar malamai da za su karantar da su. Manzon Allah ya ware masana Alkur'ani har mutum 70 ya tura su. Sai aka samu waɗannan ƙabilu da suka datse hanya suka kashe sahabban manzon Allah ɗin nan mutum 70 gaba ɗaya, kuma mahaddata masana Alkur'ani mutum 70 waɗanda manzon Allah yake ji da su. Wannan abu ya yi wa Annabi zafi sallallahu alaihi wasallam. Shine Anas bin Malik yake ba da labarin su, yana cewa wannan shine labarin da ake kira Bi'ir Ma'una. Faƙalar alƙawun wallahi ma iyakum aradna. Lokacin da waɗannan ƙabilu suka bayyana ga waɗannan sahabbai, suka ce wallahi mu mu taho da nufin za mu yaƙe ku ba, inna ma nahnu mukhtaruna fi hajatin li rasulillah. Mu 70 ɗin nan an zaɓe mu ne don wata buƙatar manzon Allah, mu je mu karantar da mutane, ba yaƙi muka zo yi ba. Amma duk da haka ba su yadda ba, faqataluhum, suka kashe waɗannan. Saboda haka manzon Allah dalilin alkunutinsa kenan sai da ya kai wata guda yana kunut. Fa za ka bad'ul qunut. Anas bin Malik ya ce to wannan shine farkon alkunutu a duniya, saboda abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kunna nuqannit, ya ce da can ba ma alkunut, wanda abin ya auku a watan Safar, hijira na shekara 4, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina. Labarin ya shahara, saboda haka zaka samu a duk littafan tarihi, yana Asiratu Nabawiyya na Ibn Hisham a juz'i na 3 shafin 264, Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba mujallal na 2 shafi na 56, Al-Bidayatu wa Nihaya na Ibn Kasir mujallal na 4 shafin 81, At-Tarikhul Kabir na al-Imam At-Tabarani, Tarikhul Umam mujallal na 3 shafin 31, da Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi. Kuma haka littafan hadisi su Sahih Bukhari, babuka daban-daban, yana babu abwabu sifati salati, yana babu yahwi bit takbiri hina yasjudu. Duk al-Imam Bukhari ya kawo hadisi, yana Sahih Muslim, Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salati, yana Sunan Abi Dawud da sauran littafan hadisi. Kuma labarin Anas bin Malik ya bayar, Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, sahabbai da dama sun tabbatar wannan abin ya auku. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga alqunut sai da ya kai wata guda. Wannan alqunut da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, manzon Allah ya tsananta a cikin alqunut addu'ar da yayi akan waɗannan kafirai waɗanda suka kashe mar waɗannan manyan sahabbai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin haka sai Allah ya saukar da aya ta 128 zuwa da 9, suratu Ali Imran. Laisa laka min al'amri shay'un. Kai baka da wani iko cikin al'amarin nan, baka da shi, in ji Allah. Laisa laka min al'amri shay'un, babu wani abu naka cikin wannan al'amari da aka aw ya tuba alaihim, ko dai Allah ya yafe musu. Kaga sun kashe mutum nawa? 70. Allah ya ce in ya ga dama zai yafe. Aw yu'azzibahum, ko Allah ya musu azaba, fa innahum zalimuna, sun dai zalunci, iyaka abin da suka yi zalunci. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da duk yake sammai da ƙasa fa na Allah ne. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'azzibu man yasha. Allah yana iya gafarta ma wanda ya ga dama, kuma Allah yana iya azaba ga wanda ya ga dama. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Manzo Allah ya ce alqunut ya zo ƙarshe. Manzo Allah sai ya dakata.
Saboda haka yasa al-Imam Bukhari ya kawo shi a kitabut tafsir. In ka duba kitabut tafsir Sahih Bukhari, yana fassara wannan aya ta suratu Ali Imran, aya ta 128, yana babu suratu Ali Imran, laysa laka min al-amri shay'un, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Saboda haka daga ranar da Allah ya faɗa sai manzon Allah ya dakata. Saboda haka in ma ka ɗauka ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a akan waɗannan ƙabilu, Allahumma a'inni alaihim bi sab'in ka sab'i Yusuf, ya Allah ka taimaka min kan ƙabilun nan, ka ɗora musu fari na shekara 7 kamar yadda ka saukar da fari na shekara 7 ga Annabi Yusuf, mutanen Annabi Yusuf. Allahumma alaika bi Abi Jahal, ya Allah ina danka al'amarin Abu Jahal gare ka. Manzo Allah yana ta ƙirga sunayen mutane da ƙabilu. Kaga manzo Allah zaka ce ya tsananta, ai an kashe mutum 70, gashi manzo Allah yana cewa a saukar da farin shekara 7. To nan take shine Allah ya ce a dakata. Allah ya dakatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai misalai na tsanantawa da zaka samu a cikin Alkur'ani. Duk inda ka ga annabin Allah ya yi addu'a, to ka sani akwai izinin Allah. Wannan dalili da ya sa Allah ya sanya wannan aya, saboda waccan addu'a ta dakata, saboda dakatar da addu'an kada mu ɗauka mu riƙe ya zama abin koyi. La, saboda dakatar da addu'ar ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan addu'a, wanda Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce kuma Allah ya karɓi addu'ar manzonsa, Allah ya karɓa. Dan Abu Sufyan sai gashi ya taho Madina, hadisin yana Sahih Bukhari, ya zo Madina ya stagithu min alju, saboda tsananin bala'in yunwa. Allah ya saukar da yunwa din sai da ta kai ga kafirai wato suna cin wato kashin dabba saboda rashin abinci. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad an shuduka Allah war rahim, ina gama ka da Allah da zumunci, kar ka manta muna da jini dangantaka da kai, kuma kai ka mana wannan addu'a, ga fari ya same mu, musiba ta sauko, ka tuna zumunci. In ji Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba. Shine Allah ya saukar da ayoyi na suratul mu'minun aya ta 76, wa laqad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim wa ma yatabarra'un hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin idza hum fihi mublisun. Abu Sufyan yana zuwa yana faɗa, manzon Allah sai daga hannu ya ce Allah ka yaye mana wannan musiba. Kaga manzon Allah ya roƙa Allah saukar da fari shekara 7, sai manzon Allah ya ce Allah dakatar da shi, fa furrija anhum, shikenan Allah ya kawo da fari. Ya wuce, aya ta zo kar ta zan abin misali gare ka. Kana iya ɗauka Annabi Musa alaihi salam ai yayi addu'a wanda Allah ya ba da labari a suratu Yunus aya ta 88. Annabi Musa ya ce wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala fil hayatid dunya. Ya Allah kai ne ka ba mu fir'auna da jama'arsa dukiya a wannan rayuwa ta duniya. Rabbana li yudillu an sabilika, ya Allah gashi suna batar da bayi. Rabbana tumis ala amwalihim, to ina roƙonka ka ɓadda dukiyarsu. Washdud ala qulubihim, ka tsananta ma zukatansu, fala yu'minu hatta yarawul azab alim. Kada su yi imani sai ranar da suke ganin azaba. Kaga zaka ɗauka ya Annabi Musa wannan addu'a ta yi, ya kamata Fir'auna ayi addu'ar halaka gare shi. Kana addu'a kada Annabi Musa yana addu'a kada Fir'auna yayi imani. Addu'ar da Annabi Musa ya roƙa kenan. Abinda zaka sani shine babu annabin da zai yi addu'a face da izinin Allah. Babu addu'a, babu annabin da zai yi addu'a illa bi wahyin min Allah ta'ala anna qauma fir'auna la yu'minuna. Allah ya sanar da Annabi Musa mutanen Fir'auna ba za su yi imani ba. Tunda Allah ya gaya wa Annabi Musa mutanenka ba za su yi imani ba, shine sai Annabi Musa ya ce to me amfanin su? Allah ka ɓadda dukiyarsu, Allah ka tsananta ma zukatansu, saboda an riga an gaya mar ba za su yi imani ba. Misali da Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Ya Allah kada ka bar mai zirga zirga a doron ƙasa in dai kafiri ne. Shine ad-dayyar, wato la tazar ahadan yaduru fil ardi. Allah kar ka bar wani da zai ringa zirga zirga a doron ƙasa Fa yazhabu wa yaji'u, yana tafiya ya dawo, yana kai kawo, in dai kafiri ne. Asalin kalmar addayar yana daga addauran, wanda shine zirga-zirga. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka, idan ka bar kafirai batar da bayi za su yi ta yi. Wala yalidu illa fajirin kafaran, ba za su haifi kowa ba sai dai fajiri ko kafiri. Saboda haka misali zaka iya ba da misali da Annabi Musa yayi addu'a Allah ya tsananta zukatan jama'an Fir'auna kada su yi imani. Za ka yi misali da Annabi Nuhu alaihi salam yayi addu'a akan cewa Allah kada ya ƙyale wani kafiri a doron ƙasa. Kaga duka akwai tsanantawa. Al-Imam al-Qurtubi yayi magana akai a tafsirinsa, ya ce wa qad istashkala ba'd an-nasi hadhihi al-aya, kaifa da'a alaihim, ta ya za a yi annabin Allah ya addu'a kada su yi imani, wanda kuma aikinsa dama shine kira mutane zuwa ga imani? Ya za a yi haka? Amsa a nan ita ce, la yajuzu an yad'uwa nabiyyun ala qaumihi illa bi iznillah. Babu annabin da zai yi addu'a akan jama'arsa sai da izinin Allah, sai da Allah ya sanar da shi. Kuma haka ne ya gaya mana a cikin Alqur'ani. Al-Imam al-Qurtubi ya ce ka koma suratu Hudu aya ta 36 zaka gani. Allah madaukake cewa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alu. An yi wahayi ga Annabi Nuhu alaihi salam, aka ce mar babu sauran wanda zai yi imani cikin jama'ar ka sai wanda ya riga ya yi imani. Kaga Allah ya gaya ma Annabi Nuhu, Allah ya gaya ma Annabi Nuhu cewa babu wanda zai sake imani, fala tabta'is bima kanu yaf'alun, don haka kar ka yi takaicin abin da suke aikatawa. Sai Allah ya ce masa wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tuhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Daga yau ka fara kera jirgin ruwa a bisa ga luranmu da wahayinmu, mu za mu gaya maka yadda za ka kera wannan jirgi. Wani ke mamaki, ya za a yi a samu jirgin da zai ɗauki duk halittun duniya? Ga amsa. Allah Maɗaukaki ya ce mene? Bi a'yunina wa wahayina. Ba ƙiran bature ba ne. Allah ya ce ma Annabi Nuhu ka ƙera jirgi, jirgin da za ka ƙera ba aikinka ba ne, mu ne da luranmu yadda kake ƙerawa. Don haka plan ɗin yana wurin Allah. Allah shi ya tsara plan ɗin jirgin, wa wahayina kuma yana saukar da wahayi, yanzu ka yi kaza, ka yi kaza, sai aka gama jirgi, duk halittu aka sa. Kuma duk addini na ƙwarai a duniya ya tabbatar da wannan, wanda hatta Yahudanci sun yadda an taɓa samun Annabi Nuhu alaihi salam, Kiristoci sun yadda an taɓa samun Annabi Nuhu alaihi salam, an yi ruwan tufan. Wannan gaskiya ne. Da wahayin Allah Tabaraka wa ta'ala Annabi Nuhu ya kera wannan jirgi. To lokacin da Allah ya masa wannan wahayi, babu sauran wanda zai yi imani, shine sai Annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Don haka in ka dawo ga ainihin addu'a ga azzalimi, mafi alkhairi ita ce addu'ar manzon Allah. Wannan addu'a da muka karanta, hadisin Jabir da hadisin Abu Huraira, wallahi al-Imam Bukhari a fakaice ya karantar da mu ilimi ne mai yawa. Idan ma za ka yi addu'a akan azzalimi, to tsaya ga addu'ar manzon Allah. Dan in ka wuce, akwai ƙa'ida, in ka wuce to za ka shiga wani haɗari. Haɗarin farko shine kana iya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Don Allah ya yi ƙa'ida ma addu'a ɗin, idan baka bi wannan ƙa'idar ba ka saba ma Allah. Kuma in baka bi wannan ƙa'idar ba kana iya zama azzalimi fiye da wanda ya maka zalunci. Allahumma aslih li sam'i wa Basri waj'alhuma alwaritha minni wansurni ala man zalamani wa arini minhu sa'ari. Wanda wannan shine mafi sauƙi gare ka. Kuma babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana wani hadisi ya ce idza usiba ahadukum bi musibatin falyadhkur musibatahu bi fa innahu yani fa innaha a'zamul masa'ib. Wato duk wanda ya samu musiba a rayuwarsa, Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, duk wanda musiba ta same shi a rayuwarsa ya danganta musiban nan ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce musiba mafi girma ita ce ta manzon Allah. Wannan wallahi wato wani taimako ne ga duk musulmi. Idan har musiba za ta same ka sai ka kwatanta, shin manzon Allah ta same shi ko a'a?
Musiba ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirai sun cutar da manzon Allah, cutar wannan na zahiri da na baɗini, misalai da yawa a tarihi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi haƙuri, ya daure har ya bar duniya. Aka waye gari makiyansa a yau babu tarihi, babu sauransu, babu tarihinsu, babu su a doron ƙasa gaba ɗaya, sai dai masoyan manzon Allah. Saboda duk makiyansa in dai balarabe ne a yau, baka iya cewa ga ragowar tarihinsu, sun ɓace. Duk waɗanda suka kafirce mu manzon Allah a zamaninsa a yau babu sauran mai tarihi. Saboda haka a nan manzon Allah ya ce idan musiba ta same ka sai ka kwatanta da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan musiba za ta iya samun manzon Allah, kai kuma wa? Me zai hana ta same ka? Idan manzon Allah zai iya haƙuri, kai kuma fa? Idan manzon Allah zai irin wannan addu'a, to kai kuma fa? Sannan za ka sani cewa ita duniya ba gata ba ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don mutum ya rayu musiba ba ta same shi ba, baya nuna cewa wato Allah Maɗaukaki yana son shi la. Wannan baya nuna soyayyar Allah gare shi. Akwai misali da mun taɓa karantawa, abin da ya faru ga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Tana ba da labari, hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi man da'a ala man zalama, akan wanda yayi addu'a kan azalimi. Aisha an mata sata, fa ja'alat tad'u alai, Aisha ta dinga addu'a Allah ya markaza barawon kenan. A wata riwayar ma tana cewa suriqat milhafatul laha, bargonta ne barawo ya sace. Mai yawa Aisha ta wanke ta shanya, barawo ya zo ta canya janye ya tafiyarsa. Fa ja'alat tad'u ala man saraqaha, Allah ya mabara wannan kaza, Allah ya yi kaza. Sai manzo Allah yana ce mata la tusabbihi anhu, kada dai ki raba shi da laifin. Manzo Allah yana gaya mata haka, kada dai ki raba shi da laifin fa, la tusabbihi anhu, ya'ni bi du'aiki alai. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 2468. Kada ki rage mai laifi ta addu'an da kike mar. La tukhaffifi anhu al-isma. Saboda haka idan kana addu'a akan azzalimi, kana rage mar abu biyu. Na ɗaya, kana rage mar uquba ta duniya, hakkinka tsakaninka da shi an gama. Na biyu, kana rage mar uquba ta kiyama, saboda kai da ya cuta ka riga ka roƙi Allah, don haka a kiyama baka da hisabi tsakanin shi da kai, babu hisabi. Abinda Bahaushe ke cewa sai dai kai Allah ya isa. To Allah ya isa wannan Hausa ce, da ka faɗa da ka faɗa ba, Allah dama can ya isa. Amma wato ma'ana shine ka bar ma Allah, sai a kiyama za a karɓa mako, shine ma'anar Allah ya isa. Aisha tana ta addu'a, manzon Allah ya ce da'ihi, ki ƙyale shi, kada ki rage mar laifi. Wannan yasa al-Imam San'ani cikin Subulus Salam a juz'i na 6 shafi na 71 ya ce haza yadullu ala anna zalima yukhaffaf anhu bi du'a'il mazlumi alai. Idan mutum ya cuce ka sai kana ta addu'a akan shi, addu'arka tana rage mar laifinsa. Zaka ce a'a, ta ina? Saboda Allah zai saka ma. Idan Allah ya saka maka, wani sakayya kuma kake nema a kiyama? Ka riga ka yi addu'a, Allah ya saka ma a duniya, to a kiyama babu sauran kuma wata sakayya da zaka samu. Wannan ya zo cikin Aunul Ma'bud, mujallal na 10 shafin 427. Ya'ani ka annahu sallallahu alaihi wasallam ra'aha wa hiya fil ghadab, fa ashara ila anna muktabal ghadab tatmimil uqubata lahu. Idan kin fusata saboda an cuce ki, to ta zaki rage mar haƙƙi. Wa du'a alai yukhaffifu al-uquba an, addu'a da kike mar yana rage mar uquba. Falla'iqu bizalika tarku du'a, mafi dacewa ki shiru ki ƙyale addu'a. Saboda haka idan mutum ya cuce ka sai kai shiru, shirun nan da kai shine mafi dacewa maimakon sambatu da zaka yi, don duk sambatun da kake yana rage mar uquba a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ya kamata mu sani, ko da za mu yi addu'a ga wanda ya cuce mu, to akwai ka'ida wajen addu'a din. Mafi dacewa shine mu yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.